Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri. Kashi na 49. Ai da sauri ta rufa musu baya ta samu Nira zaune gefen gado a ɗakin da suka yi ‘'yan matanci da su Laila. Yayin da Lina ke cikin bayi, ta shiga wanka kenan? Eh, saboda ta ce shi take da buƙatar yi kafin gabatar da sallah. Oke, to taho ki je ki gabatar da naki, sai in kula da ita. Da kanki mami na? Eh, kin ji an ce ai baƙonka annabinka ko? Ba komai idan na kula da ita ɗin. Mami, ina tare da ita saboda na hango natsuwa a tare da ita. Ba irin matar da nake zargi ba ne. Wasu kalan mata kenan kike zargi? Masu zuwa masarauta su ce an yi masu wani abu na rashin kyautawa domin su samu cikar burinsu na ƙulla alaƙa ta aure da jigon masarautar. Tsit mami dai tana kallon ta, sai kawai ta fashe wa mami da kuka tana cewa, wallahi mami, abin da na ji sadda na haɗa ido da ita ya wuce gaban kwatance, sai dai zuwa yanzu na samu natsuwa. Tunowa da na yayi Yarima baya masarautar balle ta samu ƙulla alaƙa da shi, wanda zan iya samun matsala a zuciyata idan hakan ya faru. Jikin mami yayi sanyi ainun. Wani hasashe da zuciyarta ta haska mata yasa bata samu damar rashin Nira ba. Ta fice da sauri, aikam ta rufa mata baya. Wayarta ta ɗauka ta dawo kan ta ɗoka wa Imam kira, tana soma ringin yana shigowa falon. Da sauri mami ta tare shi tana cewa, Imam, sanar man da gaskiya, baba na shigo birnin Magaye ko? I, ya shigo mami. Sai ta kalli Nira da sauri kafin ta yi magana Imam ya riga ta da cewa, wai me kike yi da baki tafi kin shirya tarban mijinki ba da ke dab da isowa masarauta? Cikin murna Nira ta riƙe hannun mami ta kai wa Sumba tana cewa, sai an jima mami. Bata jira ɗaukar wayoyinta ba ta fice da sauri. Mami na son yi mata magana akan ta ba a hankali, amma bakinsa yayi nauyi. Tunda ta ji Sadauki ya shigo Mungaye kuwa. Mami, ban da yawan tunani, komai bisa zanen kaddara yake tafiya. Me kake son sanar min, Imamuddin? Mami, wannan yarinyar ajiyar Sadauki ne. Ya sanar min da in kawo ta gare ki, zai zo ya yi miki bayani da kansa. Me hakan ke nufi, Imam? Kamar ya yi shiru da bakinsa, amma sai ya ji in bai fitar ba ba zai ji daɗi ba. Sai ya kamo hannun mami suka shige bedroom ɗinta. Ya zaunar da ita a saman kushin, ya yi ƙasa da murya ya ce, wannan yarinyar dai da kika gani ba kowa bace face matar Aliyu ta sunna, wanda shaidu suka shaida ɗaurin auren su kamar yadda ya sanar min. Matar babana fa kace, Imamuddin? Abin da ya sanar min kenan, ita ma ta tabbatar min da haka, don haka ina roƙonki da ki bi lamarin a sannu, kada ki zafafa hawan jininki ya tashi. Sannan ina sake roƙon da kada ki nuna masa na sanar da ke cewa matarsa ce, sai kin ji daga gare sa. Imamuddin, me babana ke son zama? Ai ya gama zama, ba son zama ba mami. Ya ambata cikin zuci, amma a zahiri dai ya amsa da mai son haɓaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar aure, don haka kada ki nuna ƙin goyon bayansa saboda a bayyane bai aikata laifi ba. Sannan a fannin yarinyar da ya zaɓo ta gari ce, don a kallo ɗayan mutum zai yi mata ya gano nutsuwa gami da tarin haƙuri a tare da ita. Don Allah mami, ki fahimci amini na, saboda ni ma ina son in na ƙaro a fahimce ni. Rangwashin kansa ta yi tana cewa, banda irin auren babana na munafurci. Dariya Imam ya sanya tare da ta sake bashi rankwashin, ya janye baya yana sosa wurin tare da cewa, mun tuba mami, ya mi yawan haƙuri da mu. Wannan karon kan kun taɓo inda ba zan yi muku uzuri ba. Diyata Munira fa kuke son sanyawa damuwa. Kun san Allah ina bayan duk hukuncin da mai martaba ya yanke a kai. Sannan idan diyata bata amince da zama da kishiya ba, dole ku san yadda za ku yi da 'yar mutane, saboda ba zan yi muku kara ba. Son kai zan nuna a fili domin an ɓata mana da yawa, daga zuwa tafiyar sirri sai a dawo da maganar ƙara aure, to zan ga ƙarshen jarabar Aliyu yau da ni yake zancen. Idanu waje Imam ke duban ta jin ta ambaci sunan Sadauki babu sakayawa. Yi tafiyar ka Imamuddin, don ka isar da saƙon shashashan saura in saka shi a idanuna na ga iya gudun ruwansa. Please mami, don Allah ki baka da laifin komi, na haka kada ka ɓata bakinka wurin bani haƙuri. Tana ambatar haka ta fice zuwa ɗakin ta da Lina ke ciki. Imam ya ji rashin daɗi domin tuni nadamar bayyana sirrin ya shige sa. Wataƙila da ban fallasa ba da ya fi ni azancin tsara zance da mami za ta gamsu cikin daɗin rai sama da ni. I am Polish wallahi. Azarbaɓina ya yi yawa. Ya furta cikin jan tsaki. Mami kuwa tana shiga ta yi arba da Lina, hannunta a sama tana addu'a, hawaye na bin kumatunta. Jin motsin shigowa bai sa ta motsa ba, sai da ta gama addu'arta, ta shafa tare da kife goshinta a saman kafet, ta fashe da kuka mai tsima rai. Jikin mami yayi sanyi, ta kauda fuska tana jin hawaye na taruwa mata a kwarmin ido. Sai da ta juya da sauri ta fice, Lina ta ɗago ta tsirawa silin ɗin idanu. Hawaye na ci gaba da yi mata sintiri. Muryana na rawa, cikin shashsheka take cewa, ya Allah, Ka bar ni da bawanka Aliyu, domin ban taɓa son kowane namiji ba sai shi kaɗai. Haka sansa shine tsanin hayewata dukkan matakan alkhairi wanda ya fito da ni daga duhu zuwa haske. Ina roƙonka da ka tsaya min akan jama'ar masarautar nan su amshe ni da hannu biyu, ni kuma na yi alƙawarin zama da su bisa amana wanda za su dawwama cikin alfahari da samuwata a cikinsu a matsayin matar jagoran masarautarsu Yarima Ali. Mun amshe ki ɗiyata. Haka zanen ƙaddarar ta zo mana, to mun amsa da hannu bibbiyu. Da sauri Lina ta kalli bakin ƙofa sai ta zaro ido waje. Sabbin hawaye suka zubo mata sai ta rarrafo cikin sassarfa ta iso ta kife fuskarta a saman kafafunsa. Ta fashe da sabon kuka da ke fitowa daga tsokar naman zuciyarta. Ya isa haka nan kukan ɗiyata, kada kanki ya ciwo. Na gode Abba. Ki gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bani ikon amincewa da ke daga jin kalamanki. Don haka ki daina kukan nan kuma ki yi ma alƙawarin kin daina kenan. Insha Allah Abba. Madalla. Idan kin gabatar da sallar isha'i ki fito zuwa falo. Kada ki ji fargabar komi, ke 'yar masarautar Mungaye ne. Motsa kai ta ya fice ta koma sujada ta sake miƙa godiya ga Allah da ya amsa mata addu'a a lokacin da ta yi. Ta ɗago ta jingina da jikin gado tana mai furta addinin gaskiya yayi domin shine ake roƙon abin bauta ya amsa a take ba tare da mai roƙon ya sha wuya ba. Dan ban yi zaton mai martaba da kansa shine zai soma aminta da ni ba. Ta share fuskar ta malolan da ya tokare mata zuciya ya faɗa ciki. Murmushi ya kubuce mata sai ta miƙe ta koma gefen gado ta zauna. Idanunta ya sauka kan family picture ɗin iyalan mami. Ta ware ido akan manyan matan da suka zarce mami jiki, wato Hassana da Usaina, sai Sadauki a gefen mai martaba. Junaid da Jabir sun rusuna daga ƙasa, sai Laila a gefen mami. Sai kuma Auta Mu'allim da ke tsaye a tsakanin su Junaid. Shafa fuskar Mu'allim tai tana mai furta Little Yarima Ali. Ta koma kan na Laila ita kaɗai sai daga ƙasa ga sunan su huɗu. Tsira masa ido tai tana son kamannin Laila. Tana son kamannin Laila da Nira wanda a bayyane mami Fulani ne sak. Sai ta samu kanta da rasa gane wace Nira. Ta yi tsam take hasko fuskar sai ta sauke hannu kan Nira tana mai cewa kin fi su nuna mulki ko a cikin ƙwayar idanunki. Haƙiƙa mai Mungaye ya more da samun matan da suka san kansu masu tutiya da izzar mulki. Ta dawo ta zauna ta tsira wa ƙaramin foton Sadauki ido yana tsaye a bakin ruwa sanye da suit maroon colour. Sai da ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya sannan ta furta mai Mungaye ɗan gatan matayensa ga ka da zaƙi ko a kallon iya fuskarka aka tsaya maka sai dai harbinka ya zarce na rana raɗaɗi. Haƙiƙa shan wannan zaƙin naka sai da jajircewa. Ta kai ƙarshen magana tana ɗora hannu a ƙirjinsa gami da rintse ido da sake furta anya ba zan zarce Dr. Nira lalaci ba kuwa? Na tuno ni jaruma ce mai faɗa da rundunar aljanu. Sai ta fashe da dariya wanda ta yi saurin kulle bakinta gudun kada sautin ya fito. Ta kwanta da gingine kafafunta a ƙasa tana harba su cike da nishaɗi. Turo ƙofar aka yi bata ɗago ta kalla kowaye ba sai dai ta daina motsa ƙafar. Ummul Bait. Ta zanci muryar Mami Fulani ta ambata cikin sanyi. Da hanzari ta ɗago daga saman gadon ta iso gaban Mami ta sunkuya ba tare da ta yi magana ba. Jin shirin ya yi yawa sai ta kai hannu ta ɗora saman ƙafar Mami sai ta ji ta sauke ajiyar zuciya. Can ta ce tashi Ummul Bait ga mijinki can ya zo tafiya da ke ɗakin ki. A razane ta miƙe tana motsa baki amma kalmar ya kasa fitowa saboda ta ji dirar kalamin tafiya ɗaki da ita da kuma jin sabon sunan da aka kira ta da shi a maimakon sabon sunan ta Halimatu Sa'adiya. Kamo hannunta Mami ce suka fito falo suka sake shiga wani falon inda ta ido huɗu da Sadauki tare da Nera zaune gaban mai martaba. Mami ta saki hannunta ta koma mazauninta kusa da mijinta, sai ita ma ta zauna gefen Sadauki sai suka saka shi a tsakiya. Ta gefen ido ta kalle shi sai ta hango gajiya a tare da shi. Gashi bisa alamu ko kaya bai samu canjawa ba. Dubi da har zuwa lokacin kayan da suka taho da shi ne a jikinsa, yayin da ita kam ta canja daga doguwar riga mai kyau da ta samu a closet ɗin ɗakin domin kaya ne a ciki mai yawa. Gyaran muryar da mai martaba ya ne ya dawo da ita nutsuwarta, ta buɗe kunnuwa domin ɗaukar dukkan bayanan. Aikan babu jimawa ta ji ya soma magana a natse amma a bayyane, muryarsa cike yake da ɓacin rai wanda yake ƙoƙarin ɓoyewa sai dai ya ƙi ɓoyuwa a yayin fitar sautin muryarsa. Aliyu ka bani mamaki sannan baka taɓa ɓata min rai ba tun tasowarka irin wannan abin da kai don ko aure sakenka da ka riƙa yi bai ɓata min rai irin auren munafurcin nan ba. A ce kana ɗan gata gaba da baya sarki mai mulkin babban birni irin ta Mungaye amma ka je ka yi auren sirri tamkar mai babban laifi. Hakika ba dan na nuna Na tuna wani abu ba, da sai na nuna maka kuranka wanda baka taɓa mancewa da shi ba. Amma nazarin da na yi tare da aiki da tunanina na zamowa daban ne da naka, sai na yi maka uzuri dan a baya auren muke so ka yi kana zillewa. To dan yanzu ka ƙara cika sunna, bai kamata na ɗauki zafin da zai iya haifar da ɗa mara ido ba. Sai dai zan nuna maka kuran da kai na ɓoye mana dalilin tafiyarka cikin tsakiyar dare. Dan tun kafin Fulani ta samu labari aka sanar min da kayi fitar sirri a motar Munira. Sun so su bi bayan ka, hana su tsanai saboda ka kai matsayin fita a duk sadda ka so kuma ka dawo ba tare da an sanya maka ido ba, saboda kana matsayin shugaba mai ikon zartar da hukunci ga kowa. Sai dai binciken ɗan uwana Galadima ya tada min da hankali, domin ya tabbatar min da kana da muhalli a wani yanki da aljanu suka yi sansani, sai dai bai gano wurin ba. Wallahi jin bayanin nan ya tada min da hankali har damuwa ya kasa barin fuskata. Hakika na amince kana da matsalar jinnu, dan ga a inda ma ka ɗauko su har suke hana ka zama da matarka na aure. Haka da na san wurin, tabbas da da kaina zan biyo bayan ka na dawo da kai tare da rushe wurin, kuma ko yanzu kai da koma wurin har abada ina in har na isa da kai. Ka isa Abba, wallahi na bar dajin bari na har abada kuwa. Da kyau. Ya ambata cikin sauti mai amo wanda ke nuni da har lokacin a cikin ɓacin rai yake. Ya ja fasali sannan ya ɗora, ka ceci kanka ta hanyar buɗe mana gaskiya komi ko gaskiya komi ba tare da ya yi mana ƙarya ba. Domin da ka ɓoye gaskiyar inda ka je, na rantse da na raba ka da Ummul Bait rabuwa na har abada. Ko da kuwa mutuwa za ka yi ka dawo. Da sauri Sadauki ya ɗago suka haɗa ido da Mami. Ta jinjina masa kai alamun da ta mara masa baya. Ya sauka idanun kan mai martaba ya ga har yanzu cikin ɓacin rai yake, sai ya mai da kansa ƙasa. Allah na gode maka. Allah na gode maka da kafin na iso masarauta na canza tunani. Na jin gara na buɗe masa sirrin komi kamar yadda na yi wa Mami alƙawari. Idan na dawo zan sanar da ita gaskiya. Ashe hakan alkhairi zai zame min, domin raba ni da Halimatu Sa'adiya tamkar raba ni da rayuwata ce. Dan ina da tabbacin zan dawo da ni da babu duk ɗaya ne, saboda ina jin santa da ƙaunarta tun san Nira bai kama ƙashi da ɓargona ba. Wannan dalilin yasa nake yawan tunanin ban kyauta mata ba. Lokuta da dama ina ayyana dalilin afkawa na cikin tunanin halin da na barta. Ban gano hakan ba sai da na ji labarinta. Hakika maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abar riƙewa ce da hannu biyu, inda ya umarce mu da mu faɗi gaskiya tsakaninmu da Allah, ko da kuwa za a kashe mu ne, domin Allah ya fiye mana dukkan komi da kowa. Allah, alhamdulillah da ka haska min hanya mai ɓullewa wacce tun ban yi nisa ba na gane alkhairinta. Tabbas rashin gaskiya bai yi ba sam a rayuwa. Ya kai ƙarshen zantukan zucin cikin furta, Abba na tuba, haka zanen ƙaddara ta ya zo. Insha Allah wannan shine na farko kuma na ƙarshe da zan aikata abu mai mahimmanci ba tare da na sanar da ku ba. Kama ƙara Aliyu, wallahi ka ji ƙarshen rantsuwa da ka bar yankin nan kenan. Na bawa ɗaya cikin ƴan uwanka sarautar tunda ba kai kaɗai Allah ya bani ba, balle takaici ya kashe ni. Abba mun tuba, dan Allah ka bar ambatar mutuwar nan, domin ina ma kallon mahaifi, idan ka tafi asiri na ya gama tonuwa, domin kai nake kallo madubin haska ni a cikin wannan masarautar mai cike da adalci tun kafuwarta. Lina ta furta cikin shekar kuka saboda faɗan da ake yi wa Sadauki yana ƙona mata rai, har take jin dama bata kirawo shi ya zo gare ta ba. Haka tana jin damuwa da Abba fiye da tunani, har tana ɗora shi a wani mizanin da ya kusa kaiwa na maɗinta, duk dan amsarta da yayi a matsayin matar Sadauki. Mamana, ai ya wuce, ina da ya nuna masa kuskuren da ya ne, wanda hakan wajibi ne domin ya sake shiga hankalinsa. Mun gode Abba, kuma ya amsa kuran ba zai sake komawa ga wannan laifin ba har abada, mun yi maka wannan alƙawarin. Tsit wurin yayi, kowa kallon Lina yake yi. Mai martaba na sake jin aminta da ita. Mami na hasko nisan nisan tunaninta mai ban mamaki, tamkar ba rayuwar dajin da ba su san da Allah ba. Ni da kuwa kishinta ne ke son haifar mata da matsala a rayuwar gidan jininta, domin tana jiyo wani abu na zubo mata wanda take da tabbacin jini ne. Yallaɓai Sadauki kuwa nutsuwar ruhi ne ya dira masa ganin kowace cikin matarsa na bashi kariya da dukkanin zuciyarta, domin abin da Nira ta riƙa yi masa ne ke dawo masa, har ya kai hannu cikin dabara ya matse yatsunta wacce ta yi tamkar bata san yana yi ba. Cikin raɗa ya ce, "Say something, my daughter, kada laifina ya take sadaukarwar naki a gare ni." Janye yatsunta ta soma yi, ya hana ta, sai kuma ya matse su da ƙarfi da wanda ƙirs ya rage bata fasa ihu ba. Abba, a yi masa uzuri, haka Allah ya nufa, sai a bi lamarin da addu'a shi yafi, ba maimaita abin ɓacin ran ba wanda ke sake dawo da lamarin ɗanye. Ta furta cikin dauriya, sai a sannan Sadauki ya saki yatsun yana mai furta, "Thank you, mom twins." Wa ba shi labari?
Bata samu amsar ba ta jiyo magana Abba inda yake cewa, "Kin yi gaskiya Munira, dama ina jiran furucin ne don bana son yi miki rashin adalci. Duk da abin da ya faru ba aibu bane ba. Aliyu na da damar auren mata huɗu da ƙwarƙwara biyar, sai dai ina umartarsa da kada ya yi zari tun bai gama ganin yanayin zamansa da na gabansa ba." Murmushin da mami ta yasa duk suka dube ta, ta muskuta kaɗan ta ce, "Yarda ka yi biyu, to haka babana shi ma zai zauna da biyun nan, saboda ban shirya kiran sulhu kullum safiya ba." Murmushi mai martaba ya wanda a bayyane mami ce furucin ne dan ya kiransa. Ai kam sai ga Sadauki na furta, "Na gode mami na." Kau da kai gefe ce tana tsare gida. Fulani, duk komi ya wuce, saboda haka na yi zaman daga mu sai mu. Hatta 'yan uwana na dakatar da su saboda bana son Ummul Bait ta soma da na sanin shigarta addinin gaskiya, domin na hasko yin taron a babban zaure rayuka ne za su ɓaci, kuma na tabbata Aliyu ba zai shanye ɓacin ran shi shi kaɗai ba, sai ya janyo an yi rabo da ba a taɓa yin sa ba, wato baran-baran. To da hakan ya faru, gwaran mu da ya zame mana dole mu shanye komi mu kaɗai, domin ba daraja bane ba a yi zama akan sarkin gari mai kan madafun iko. Jinjina kai mami ce tana yabawa tsinkayen mai martaba. Ya murmusa tare da yin gyaran murya ya ambaci sunan Nera. Ta ɗago da jajayen idanunta ta zuba masa, ya girgiza mata kai. Sai ta rarrafo zuwa gabansa, ta kama hannunsa ta ɗora a saman ƙirjinta, inda ya jiyo harbawarsa da sauri da sauri. Ya janye hannun tare da kamo ta ta dawo saman kushin kusa da shi. Ya ɗago fuskarta yana share mata hawayen da ke bin kumatunta kamar ruwan famfo, ya soma magana cikin taushin murya yana cewa, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Munira, domin haƙuri halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Haka masu iya magana sun ce mai haƙuri shi ke da riba, kuma yakan dafa dutse ya sha romansa. Da haka nake umartar ki da ki yi haƙuri dan an yi maki laifi ba a kyauta maki ba. Ina kuma baki umarni da ki riƙe girman ki na uwar gida. Kada ki sake ki yi watsi da tarbiyyar Fulani. Ina son ji da ganin rayuwar gidan Aliyu tamkar irin wanda Fulani ta rene ki akai ne. Kada ki bari na samu labarin kin canja daga yadda na san ki na mai aiki da dukkan abin da zai kawo maslaha tare da ci gaban masarautar mu. Sannan uzurin da kika yi wa mijinki abin alfahari ne, domin haka ake son mace ta gari ta zama mai yi wa mijinta uzuri idan ya ɓata mata da saninsa ko ba da saninsa ba. Hakika ina alfahari da ke likita. A duk inda na shiga ina alfahari da zamowarki matar Aliyu kuma 'yata ta jini. Farin cikinki abin dubawa ne Gimbiya Munira. Allah ya miki albarka mara iyaka jinin Aliyu Malle. Amin. Ta amsa a hankali tare da Sumami. Ya sauke numfashi cikin jinjina mata kai, yana ci gaba da share mata hawayen da har lokacin ba su daina fitowa ba. Shin kina son zaman Ummul Bait a kusa da ke ko a kai ta gidanta daban? Da sauri ta kalli mai martaba ya gyaɗa mata kai, sai ta kai dubanta inda Sadauki yake kansa na sunkuye. Ta dawo da shi kan mami ta kau da kai gefe alamun ba ruwanta, sai ta kalli Lina wacce ke ta zubar da hawaye ita ma kamar an buɗe famfo. Ita ba mai share mata sai yaya Yarima, gashi bai samu damar hakan ba. Kenan yana jin zafin kukanta kamar yadda Abba ke jin nawa, har yake son ganin ya nesanta shi da ita shine farin ciki na. Sai dai a bayyane yin hakan shine babban damuwa na, domin a kullum so nake na ga fuskar yaya ko da ba ɗaki na zai kwana ba. Ina sauraron ki yan biyu, kyautar Allah ba na mutum ba. Hakika Aliyu ya zama ɗan baiwa mai auren tagwaye yayin da ya zamo gambo. A ƙalau murmushi Nira ta yi tare da tsaye da hawayenta. Ta buɗe baki cike da ladabi ta ce, "A bar mu tare, domin kowa ya san tana da ‘yanci a masarautar mu, domin fitar da ita wani wurin zai iya ba wa maƙiya damar jifar yaya da kalaman banza, abinda na fi tsanar jin su kenan a rayuwata. Masha Allah, ɗiyata ta tabbata mai albarka." Zamewa zuwa ƙasa tai tana cewa, "Ka yi mana haƙuri Abba, kamar yadda ka ce ya wuce to ya wuce ɗin, saboda fushinka ba alkhairi ba ne gare mu. Sannan a taya mu bawa mami haƙuri kada zuciyarta ta buga a dalilin hukunci na, tunda dai abin da ya faru ya faru, sai mu amsa da hannu bibbiyu tare da addu'ar samuwar zaman lafiya a gare mu, wanda janye fushinta zai taimaka addu'ar ta karɓuwa nan take. Ya wuce har abada likita, dama farin ƙarin fushi na ɓata miki da yayi ba tare da tunanin halin da ke ciki ba, amma tunda kin huce ni ma na huce, ita ma Fulani ta huce, domin sauka na saukar ta ne ko mai Fulani?" Ta masu.